'Yan arewa, 'yan arewa, 'yan arewa, 'yan arewa jini na, 'yan arewa mu tausaya kanmu, mu tashi 'yan arewa, mu tashi miƙe, mu miƙe. Idan kuna ganin cewa wannan kishin da ake mana da wannan matsalolin da mutane muke shiga, kuna ganin cewa duk ba shiri na yaƙin mu ba ne, kuke shiru, to ya kamata ku tashi ku miƙe. Mu daina wannan sakarcin, mu daina wannan sakarcin da sunan cewa haƙuri muke da shi. Wannan ba haƙuri ba ne, wannan sakarci ne, wannan sakarci ne. Sunan Alhaji Suwas ko ku ce Aboki Lagos. 'Yan arewa, wallahi tallahi ku tashi mu miƙe, mu daina zagin junanmu, mu daina zagi, muna zagin junanmu, muna ganin cewa wannan ba musulmi ba ne, wannan kirista ne, wannan ba musulmi ba ne, wannan kirista ne. Wallahi tallahi mu tashi, wallahi tallahi wannan gwamnatin ta ƙarƙashin ƙasa ya kan mu kawai ake yi. Wallahi ya kan mu ake yi, wallahi tallahi da ƙarfi da yaji so ake a daina ganin kuɗi a hannunmu, so ake a ga wanda suke da kuɗi a hannu kawai 'yan kaɗan ne, saboda ana cewa mu ne masu kuɗi, mu ne masu kuɗin Afirka, mu ne masu kuɗi. Shi yasa ake so da ƙarfi da yaji, tunda mu ne muke da noma, mu muke da kiwo, mu muke da kuɗi a hannu, so ake a gani a karya mu. Ko da ɗan arewa ya kawo dukiya kudu, idan an ce za a biya shi, an sai kayan shi za a biya shi. Idan bai da account number sai a ƙyale shi, sai ya zama cewa ana mai dariya. So ake a ga an wulaƙanta mu. Ku kuma kuna nan kuna zagin junan ku, kuna faɗa da sunan ku wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Idan da su Tafawa Balewa da Sardauna da irin wannan tunanin suka yi, babu yadda za a arewa ta ginu. Ku duba a wancan lokacin ma da arewa ba ta da gata, arewa ba ta da galihu, amma sakamakon su Tafawa Balewa ba su zauna su nuna kabilancin addini ba, ba su nuna kabilanci ba, arewa ta ci gaba, ta zama wani abu. Ku duba a kowane ɓangare a arewa mu ne baya. Idan ka bi ɓangaren ƙwallo, yan arewa mu ne baya. Ɓangaren waƙa, ɓangaren kowane irin ci gaba, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren noman ma mu ne baya. Amma mun ƙi tausayin kanmu, mu haɗa kanmu domin mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma mu zauna muna zagin kanmu, muna zagin kanmu, muna faɗa kan shugabanci. Wannan ya ce shugaba ne wane kaza, wane shugaba kaza. Su kuma 'yan kudu sun haɗa kansu, ba ka jin kansu, ba sa shirya da junansu. Yarbawa da Inyamurai ba sa shirya da junansu, amma saboda su suke su yaƙe mu, haka sun haɗe kansu, amma mu mun tsaya muna ta faɗa da kanmu. Wallahi tallahi arewa abin tausayi ce. Duk wanda bai gane cewa arewa abin tausayi ba ce ma, yan arewa abin tausayi ne da arewa baki cewa arewa da yan arewa abin tausayi ba ne, to shi ma abin tausayi ne, ko mahaukaci ne bai san abin da yake ba. Wallahi tallahi ya kamata mu tashi mu miƙe, mu tashi mu miƙe, mu kwaci kanmu, mu kwaci kanmu. Idan muka sake nan da shekara 10, wallahi da mu da 'ya'yan da za mu haifa bayi za mu zama, bayi za mu zama. Wallahi, wallahi ya kamata mu tashi mu miƙe, mu kwaci kanmu, mu kwaci 'yancin mu. Ku duba a shekarun baya ma iyayen namu da ba su da 'yanci sun tashi sun kwaci 'yanci. To mu da muke da 'yancin ana so a ƙwace a hannunmu, amma mun kasa yin komai. Ya kamata mu yi kanmu faɗa.